Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Littafin Kwari da Baka na shida wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta, sai ni da zan karanta muku shi Najib Ishaq Sale nake cewa masu raro, salamu alaikum. Idan masu raro suna biye da mu kuma ba su manta ba, mun karanta muku littafin Kwari da Baka, littafi na ɗaya da na biyu da na uku da na huɗu. Kai idan fa ba ku manta ba, har littafi na biyar mun karanta. Yanzu kuma za mu shiga littafi na shida ba tare da ɓata lokaci ba. Idan masu sauraro suna biye da mu kuma ba su manta ba, a littafi na biyar ya ƙare ne a inda Sirlela na gama faɗin hakan sai shi ma sarki Basbur ya yi jifa da alkyabbarsa, ya zara takwabinsa ya fuskanci Homzak ya ce, na zo ne karɓar matata Husaira wacce ka shirya mutuwarta ta ƙarya, sannan ka sato ta ka kawo ta nan domin ka yi zaman aure da ita. Sarƙar da kake nema ta farko ga ta nan a jikina, idan ka sami nasarar kashe ni sai ka ɗauke ta. Yana gama faɗin hakan sai aka ga ƙasa ta tsage. To masu sauraro, a nan littafi na biyar ya ƙare. Idan masu sauraro suna biye da mu kuma ba su manta ba, yanzu kuma za mu shiga littafi na shida wanda kuma shine na ƙarshe ba tare da ɓata lokaci ba. Kwari da Baka littafi na shida. Ƙasa na tsagewa sai ga Gimbiya Zarila ta bullutso daga ciki riƙe da wata irin kwari da baka ta musamman. Har Gimbiya Zarila ta yunƙura za ta ɗora kibiyar akan bakan domin ta taɓe. Sai ji ta yi an sure ta, an yi sama da ita, an buga gadon bayanta da rufin saman fadar. Take ta rikito ƙasa, ta baje a ƙasa sumammiya. Ko daga haka sai sarki Humzak da sarki Basbur suka daka tsalle sama suka faɗa kan wannan kwari da baka. Kwanansu ya kai wa kwari da bakan wawa. Bisa rashin sa'a sai sarki Humzak ya sami nasarar ɗauke kibiyar, shi kuma sarki Basbur ya ɗauki kwarin. Nan fa suka ja da baya suka yi cirko-cirko suna kallon kallo a lokacin da yaƙi mai tsanani ya ɓarke a tsakanin dakarun sarki Humzak da na sarki Basbur a cikin fadar. Ƙarar ƙarafa da ihun mazaje ya cika dodon kunne, jini kuwa tuni ya fara fallatsi da zuba a ƙasa. Ita ko Gimbiya Zarila ba wani bane ya sure ta ya yi sama da ita ba, ya gwara bayanta da saman gini ba, face sarkin yaƙin birnin Madarusum. Ko da ya ga Zarila ta baje a ƙasa sumammiya, sai ya sake da tsalle ya dira a gabanta, sannan ya zara takobinsa ya tallafo kanta da nufin ya datse mata wuya. Ba zato ba tsammani sai ji an gabza masa wawan naushi da ƙafa a ƙirji. Saboda ƙarfin naushin sai da ya sama da baya tamkar da majajjawa aka janye shi, shi ma ya gwara bayansa da jikin wata kujerar fada ya faɗi ƙasa a galabaice. Yana ɗago kai ya yi arba da wanda ya yi masa wannan mugun bugu, ba wani ne ba face Amzat. Wuf, sai sarkin yaƙi ya miƙe tsaye zumbur ya dubi Amzat yana yi masa murmushin mugunta ya ce, amma kai ɗin nan wawa ne kuma daƙiƙi da ka yarda ka ci amanar ƙasarka da jama'arka tunda an haɗa baki da kai domin a cutar da mu. Cikin fushi Amzat ya tar numfashinsa yana mai daka masa tsawa ya ce, kai maƙaryaci kuma tsohon azzalumi, kai sani cewa shekara da shekaru kai da sarki kuna cutar da kowa a garin nan, amma asirinku bai tonu ba sai yanzu. To ka sani cewa yanzu haske ya zo duhu ya yaye. Sata ƙarya ce kuma cuta ce, sannan tafarki ce mai lalata rayuwar gaba ɗaya iyayenmu da kakanninmu da suka wuce suka ɗora mu akan wannan tafarki. To ka sani yau sai dai a yi ɗaya cikin biyu, ko mu kashe ku ko ku kashe mu, ko kuma a yi ragas. Tabbas sai mun kawo ƙarshen zaluncinku, mun saita rayuwar jama'ar wannan ƙasa. Ko da jin wannan batu sai sarkin yaƙi ya taƙarƙare ya bushe da dariyar mugunta, sannan ya murtuƙe fuskar sa ya ce, dubi can ka gani, masoyiyarka ce kwance a sume. Ina mai tabbatar maka da cewa kafin ta farfado na kashe ka, sannan ita ma zan zare mata ruhin numfashinta. Dubi can ma sarki ne da babban abokin gabarsa sarki Basbur suna shirin gwabzawa da yaƙi. Ka sani cewa kowa a gidan nan sarki ne. To yaya kake tsammanin za a zo har cikin birninmu a ci mu da yaƙi? Ai tuntuni mun ɗauki ƙwararrun matakan tsaro, ko iya mayaƙan da ke cikin fadar nan sun ninka kusa 10. Carab sai Amzat ya tara numfashin sarkin yaƙi ya ce, Ai yawan mayaƙa ba shine nasarar yaƙi ba. Ka sani cewa mu muna kan tafarkin gaskiya, kuma ku kuna kan ƙarya. Dole ne mu sami rinjaye a kanku. Ai inda babu ƙasa a nan ake gardamar kokawa. Sai mu zuba mu gani. Kuma kada ka manta cewa ita ma Gimbiya Sirela tana tare da mu. Sarkin yaƙi ya sake bushewa da dariya ya ce, to menene Gimbiya Sirela za ta iya yi a kanmu, ni da sarki da waziri, duk da cewar ita ma hatsabibiyar jaruma ce? Amzat ya yi ɗan guntun murmushin mugunta sannan ya ce, ai ba ita kaɗai ba ce a tare da mu. Dubi can bayan ka ka gani. Cikin hanzari sarkin yaƙi ya waiga bayansa, kawai sai ya hango waziri tare da waɗansu ɗaruruwan dakarun birnin a cikin shigar baƙaƙen tufafi suna ta kashe dakarun garin. Ko daga naka sai sarkin yaƙi ya fusata ainihin, ya yi kururuwa, sannan ya ɗauko tsalle sama ya zuwa kan Amzat, ya kawo masa wawan sara da nufin ya sare masa kafaɗa gida biyu. Cikin baƙin zafin nama Amzat ya sa tasa takobin ya ƙara sara. Nan fa suka rugunsume da azabibben yaƙi mai matuƙar ban tsoro da ban al'ajabi, domin kowannensu ya fara nuna ƙwarewa, juriya da jarumtaka. A ɓangaren sarakunan biyu kuwa, bayan sun yi kallon kallo, Sarki Basbur na riƙe da bakan, shi kuma Sarki Humzak na riƙe da kwari. Sai ta magin Biyas Rela ta zo bayan Sarki Basbur, ta tsaya tana riƙe da takwabinta, ta dubi Humzak ta ce, ya kai azzalumin mijina, shin ka manta ne kai da bakinka ka gaya min mijina shine ɓarawo, maƙaryaci ne kuma maci amana? Ka ce baka yarda da kanka ba, bare ka yarda da waninka, duk da kana cewa duk duniya babu wanda ka yarda da shi 100% face ni. Ai hakan ba zai goge asalinka ba. Ƙarya da yaudara da cin amana a jininka suke, gadon su ka yi. Ka ci amanar ɗan uwanka mahaifin Gimbiya Zarila, ka kashe shi, ka kashe matarsa don kwaɗayin mulki. Ka raine ta cikin yaudara a matsayin ‘'yarka. Haka ka yaudari Amzat, ka cutar da rayuwarsa da sauran jama'arka. Shikenan haka rayuwar jama'arka za ta ci gaba da wakana cikin yaudarar da su da cin amanar su? To ka sani cewa dama komai nisan jifa ƙasa zai faɗo. Yau sai mun kawar da duk wani zaluncin da ke cikin birnin nan. Sai birnin Madarusum ya zama birnin gaskiya da adalci. Sai an daina sata, ƙarya da cin amana a gaba ɗayan wannan nahiyar. Kafin Sirela ta gama rufe bakinta, tuni Sarki Humzak ya bushe da mahaukaciyar dariya sannan ya ce, duk wannan zancen naku daidai yake da mafarkin da ba zai taɓa tabbata ba. Kaga malam, kada ka kashe ni da surutu kawai, mu kawo ƙarshen wannan muhawarar. Kafin Sarki Basbur ko Sirela ta yi wani motsi, tuni Sarki Humzak ya dako tsalle a sama, ya kawo masu mummunan sara da takwabinsa, amma sai suka ƙare da takubbansu. Take suka wuntsula baya suka faɗi ƙasa. Kafin su miƙe ya sake dira a gabansu, ya sake kawo musu wani mugun saran a karo na biyu. Nan ma sai suka sami nasarar karewa. Nan fa aka ruguntsumi da azabibben yaƙi, ya zama na cewa Sarki Humzak na zage damtse wajen neman salwantar da rayuwarsu. Hakika babban ɓarawo abin tsoro ne, saboda yana da babban horo na musamman a fagen fama, musamman irin su Sarki Humzak waɗanda suka daɗe suna gwagwarmaya. Sannan kuma gashi ya kasance sadauki kuma gwarzon mayaƙi fasa taro. Sai da aka shafe kusan sa'a guda ana fafata ƙazamin yaƙi tsakanin Sarki Humzak da Sarki Basbur ba tare da ɗayansu ya sami nasarar koda ƙwarzanar jikin ɗaya ba. Amma kuma shi Sarki Humzak yana samun nasarar gabza musu naushi da bugu da hannu da ƙafa. Don haka nan da nan ya haɗa musu jini da majina, amma ko sau ɗaya ɗayansu bai sami damar taɓa jikinsa ba. Hakan ne ya tabbatar wa da Sarki Basbur cewar Sarki Humzak ya fi su ƙwarewa, iya faɗa da kuma juriyar yaƙi. Fahimtar hakan ne ya sa hankalin Sarki Basbur ya dugunzuma ainan, ya fara tunanin cewa in fa ba su yi nasara akan Sarki Humzak ba, shikenan har abada ba zai sake ganin matarsa ba. Ita kuma Gimbiya Laziyara ba za ta taɓa ganin mahaifiyarta ba. Bugu da ƙari, an gaya masa cewa babu wani makami da zai iya ratsa jikin Sarki Humzak face wannan kwari da baka na musamman. To kuma ga bakan a hannunsa, ni kwari ne kawai a hannuna. Ta yaya zan sami nasarar kashe shi? Dole ne muna da buƙatar mu ƙwace bakan daga hannunsa, amma ta yaya? Gama ayyana hakan ke da wuya sai wata dabara ta faɗo wa Sarki Basbur. Kawai sai dubi Gimbiya Sirlaila ya yi mata wata inkiya wacce duk wani mashahurin jarumi kuma babban mayaƙi irin El Najib da ya yi gwagwarmaya ya santa. Faruwar hakan ke da wuya sai Gimbiya Sirlaila ta daka tsalle sama, ta haye bisa kafaɗun Sarki Basbur, ta tsaya ƙyam a kai da ƙafafunta, kuma ta zaro wata ƙaramar wuƙa tana mai gyara tsayuwa. Haka Sarki Basbur ya nufi kan Sarki Humzak, suka ci gaba da kai masa hari. Tana kai masa hari ta sama, shi kuma Sarki Basbur yana kai masa hari ta.
Ta ƙasa. Hakan ne ya sa suka fara rikita shi, suka rinka samun damar naushinsa da bugunsa. Duk da haka sai ya rinka jura naushi da bugun nasu, yana mai da martani, sai gashi ana yin kare jini biri jini. A ɓangaren sauran dakarun yaƙi kuwa, na Sarki Humzak da na Sarki Basbur, abin babu kyan gani. Saboda tun da aka fara yaƙin ake ta asarar rayuka a kowane sashi. Jini dai bai daina fallatsi da feshi ba, ihun mazaje kuwa bai yi sauƙi ba. Sassan jikin bil'adama na gutsurewa suna zubewa ƙasa. Komai dakewar zuciyar mutum, idan ya ga yadda ake ragargazar jikin bil'adama cikin wannan faɗa, dole ne ya firgita. Kamar yadda ake wannan masifaffen azababben yaƙi a cikin fadar Sarki Humzak, haka ake yin sa a cikin harabar gidan sarautar. Abin ma ya nanka na cikin fada sau 10, saboda dubbannin ɗaruruwan dakaru ne ke ragargazar juna. Komai kallon ƙurallar mutum bai isa ya iya tantance ɓangaren da ke samun nasara ba. Tabbas dakarun Sarki Basbur sun shammaci dakarun Sarki Humzak saboda ɓatar da kamar da suka yi ta fatake. Suna fara jiyo hayaniya a cikin fada, sai suka yadda rigunansu da rawaninsu, suka zazzaro makamai a cikin katakon kekunan dawakansu, aka rugunsume da azababben yaƙi. Wohoho, hakika duk wanda ya ji ana cewa a yi yaƙi, to bai san menene yaƙi ba. Masifar yaƙi ce take sawa uwa ta tsallake ɗanta don ceton kanta. Masifar yaƙi ce take haddasa mummunar yunwa da ƙishirwa. Kai, ba wai mutanen garin ba, hatta dabbobi, ƙananan ƙwari da ke cikin birnin Madarasum da wajensa a wannan rana sai da suka ɗimoce, suka firgice, suka fita daga hayyacinsu. Waɗanda ajalinsu ya cika kuwa sai buzunsu. Duk inda mutum ya ɗaga kai ya hanga a cikin birnin, sai dai ya hango hayaƙi da wuta na tashi. Gidaje kuwa sai dai kaga suna rushewa, suna zubewa ƙasa. Mutane sai guje-guje da iface-iface, amma mazajen garin kuwa ba sa gudu, sai dai kaga suna tarar abokan gaba ana fafatawa. Lokacin da aka sami sa'a 2 ana bikin artabu a cikin fadar Sarki Humzak, sai ya zama na cewa kowa ya fara galabaita ainun, domin Sarki Basbur, Sulaila da Sarki Humzak sun fara faɗuwa ƙasa. Tsananin juriya da naci ne yasa suke iya miƙewa tsaye suna ci gaba da gumurzu. Duk sa'ad da Sarki Basbur da Sulaila suka sari jikin Sarki Humzak ko suka soke shi, sai su je kamar ƙarfe suke suka, ba jikin bil'adama ba, sakamakon haɗa ƙarfi da ƙarfe da suka yi. Amma inda a ce ɗaya bayan ɗaya za su fuskance shi, da ya gama da su gaba ɗaya. A ɓangaren Sarkin Yaƙi da Amzat kuwa labari ya sha bamban, saboda kafin cikar rabin sa'a Sarkin Yaƙi ya nuna Amzat cewa ruwa ba sa'an kwando ba ne, kuma duk wanda ya riga ka kwana sai ya riga ka tashi. Sarkin Yaƙi ya fi Amzat ƙwarewa da sanin makama ta yaƙi, ya fi shi gwagwarmaya kuma ya fi shi juriya. Hakan ne ya sa ya rinka samun nasarar gabza masa wawan naushi da duka har sai da ya sami nasarar yankarsa har sau 3. Bisa wannan dalili ne jiri ya fara ɗibarsa. Don haka sai Sarkin Yaƙi ya shammace shi, ya doki ƙirjinsa da ƙafa iya ƙarfinsa. Saboda ƙarfin dukan sai da Amzat ya yi sama da baya, ya je ya gwaru da bangon fadar, ya faɗo ƙasa magashiyan yana tari gami da aman jini. Faruwar hakan ke da wuya sai Zarila ta farfaɗo daga dogon suman da ta yi. Tana buɗe idanunta ta hango Sarkin Yaƙi ya nufi inda Amzat ke durƙushe, yana mai ɗaga takwabinsa sama da nufin ya fille masa kai. Nan take Zarila ta yunƙura cikin zafin nama, ita ma ta falfala da mugun gudu zuwa gare su. Saura bai fi kamu ba tsakanin kaifin takwabin Sarkin Yaƙi da wuyan Amzat, sai Zarila ta ɗauko wawan tsalle daga inda take, ta soka wa Sarkin Yaƙi takwabinta a gadon bayansa. Take takwabin ta burma bayansa, ta hudo ƙirjinsa. Sarkin Yaƙi ya kurma uban ihu lokacin da jiri ya tatsuwa daga cikin ƙirjinsa ya faɗo ƙasa magashiyan. Ihun da ya ne ya sa Sarki Humzak ya waigo ya dubi inda yake. Ko da ya hango an soki sarkin yaƙinsa, sai ya fusata ainun ya doki fuskar Sarki Basbur kuma ya sare shi a kafaɗa. Take wajen ya dare, jini ya fara zuba. Sarki Basbur ya faɗa ƙasa lokacin da Sirlela ta tsugunna a gabansa. Ta yago ƙyallar rigarta ta fara ɗaura raunin don tsaida jini. Shi kuwa Sarki Humzak ya ruga wajen sarkin yaƙin nasa ya rungume shi yana kuka. A daidai wannan lokaci ne Sirlela ta dubi Sarki Basbur ta ce, "Ranka ya daɗe, ba mu da nasara a yanzu, kuma gashi ka sami babban rauni a kafaɗarka. Ba za ka iya ci gaba da yaƙi ba a haka." Cikin fushi Sarki Basbur ya ce, "Ba zan bar garin nan naku ba face tare da matata Husaira.
Na san kin san inda mijinki ya ɓoye ta, maza ki kai ni inda take mu kuɓutar da ita. Sarlaila ta kama kafaɗun Sarki Basbur da sauri ta ƙwala wa Waziri kira inda yake gumurzun yaƙi. Ko da juyo ya ga halin da Sarki Basbur ya shiga, sai wa waɗansu dakarun nasa inkiya suka rugo da gudu ya zuwa inda su Sarlaila suke, suka ba su kariya, suka fara ƙoƙarin ficewa daga cikin fadar. Zarila da Amzat kuwa a wannan lokaci sun hango abin da su Sarlaila ke yi, don haka sai suka fara ƙoƙarin fita daga fadar, duk da cewa a galabaice suke, suna tafe suna layi kuma suna ci gaba da yaƙi. A wannan lokaci sarkin yaƙi na ƙoƙarin mutuwa, Sarki Humzak na riƙe da shi yana ihu da kururuwar baƙin ciki, yana kuka yana cewa, abokina, kada ka mutu ka bar ni, alhalin ba ni da masoyi kamar ka a duk faɗin duniya. Tun muna yara ƙanana muke tare, ba mu taɓa rabuwa ba, lallai mutuwa ba za ta raba mu ba. Haka dai Sarki Humzak ya yi ta sumbatu kamar wanda ya zautu, har su Sarki Basbur suka fice daga cikin fadar. Bai sani ba fitar suke da wuya, sai Sarki Basbur ya dubi Gimbiya Surela ya daka mata tsawa a karo na biyu ya ce, maza ki kai ni inda matata Husaira take, ko yanzu nan na sare miki kai. A wannan lokaci da yake yin wannan magana, layi yake yi kamar zai faɗi domin jiri ne ke ɗibarsa. Ko da ganin cewa Sarki Basbur ya ɗimauce da son ganin matarsa, sai Waziri ya shammace shi ya naushe shi a wuya bisa wata jijiya ta musamman. Take Sarki Basbur ya sulale ƙasa sumame. Cikin hanzari aka ɗauke shi aka shigar da shi cikin keken doki. Zarila, Amzat, Sirrila da Waziri tare da jarumi El Najib da dakarun da ke taimaka musu ma sai suka janye da filin faman, duk suka haye dawakansu suka fice daga cikin birnin na Madarosum. Suka nausa cikin daji suna masu tsala azababben gudu. Shi kuwa Sarki Humzak bai dawo cikin hayyacinsa ba, sai da ya ga likitoci sun taru a kan sarkin yaƙinsa suna ta ƙoƙarin ceton rayuwarsa. Bayan an zara takwabin da ke nutse a gadon bayansa, nan fa likitocin suka yi ta ƙoƙari don ceto rayuwarsa, amma da yake alƙalami ya bushe, nan ya gama shure-shurensa ya sandare. Ko daga nan mutuwarsa sai Sarki Humzak ya kamo gawarsa ya rungume ta bisa ƙirjinsa, sannan ya taƙarƙare ya kwarara uban ihu kuma ya fashe da matsanancin kuka na baƙin ciki. Ihunsa da kukansa na amsa kuwa sai da suka cika birnin gaba ɗaya da amsa kuwa har izuwa cikin daji. Hatta su Sirlela da suka yi nisa da garin sai da suka jiyo sautin muryarsa. Bayan tawagar su Sirlela sun shafe kwana guda da yini suna tafiya ba tare da fuskantar wata barazana ba daga abokan gaba ba, sai Gimbiya Sirlela ta bayar da shawarar a tsaya a yada zango domin a huta kuma a ci abinci. A wannan lokaci kowa ya galabaita ainun domin ko abincin kirki babu wanda ya ci, gashi jama'a da yawa na ɗauke da raunuka a jikinsu, ba a sami damar yin magani ba. Shi kuwa Sarki Basbur da zarar an ga zai farka daga bacci sai a shaƙa masa hodar banju, saboda inda ya miƙe cewa zai yi sai an koma an karɓo Husaira. A tsawon wannan lokaci an yi wa rauninsa magani kuma ana kula da raunin sosai. Lokacin da aka yada wannan zango rana ta take, don haka sai aka kafa tentuna. A tentin da aka aje Sarki Basbur ne manyan tawagar suka haɗu, inda kowa ya zauna aka yi wa raunukan jikinsa magani kuma aka kawo musu abinci suka fara ci, da nufin idan suka nutsu sai su fara tattaunawa akan matakin da za su ɗauka nan gaba don ganin bayan azzalumi Sarki Humzak. Ana cikin wannan tunani ne Sarki Basbur ya farka daga barci, ya miƙe zaune zumbur a firgice, ya dubi gabas da yamma, kudu da arewa. Ko da ya ga su Sirila kuma ya fuskanci cewar ba a birnin Madarosum suke ba, sai ya ƙwala Husaira kira, sannan ya fashe da kuka yana mai cewa, me yasa kuka baro masoyiyata a wajen maƙiyana? Shin ba kwa so ta dawo gare ni ne? Ko daga nan haka sai Gimbiya Laziyara ta miƙe tsaye ta zo gare shi ta faɗa kan ƙirjinsa, suka rungume juna kuma suka fashe da kukan a tare. Sannan ta janye jikinta daga cikin nasa ta dube shi cikin nutsuwa ta ce, ya kai abbana, ka yi sani cewa na fi ka damuwa gami da zaƙuwa akan son ganin mahaifiyata, tunda ni ban taɓa ganin ta ba ma a zahiri, ban taɓa jin ɗumin jikinta ba, kuma ban taɓa jin muryarta ba, ban ɗanɗana soyayya da kulawa ba irin tata, kai kuwa duk ka ɗanɗana su. Sada Sarki Basbur ya ji wannan batu na Gimbiya sai tausayinta ya kama shi kuma jikinsa ya sanyi. Ya shiru ya kasa cewa komai. Ba tare da ɓata wani lokaci ba aka kawo Sarki Basbur abinci ya ci ya ƙoshi, sannan Aka ba shi magani ya sha saboda raunin da ke jikinsa. Bayan kowa ya nutsu, sai Gimbiya Sirlela tare da wazirin Sarki Humzak suka zo gaban Sarki Basbur, suka zube ƙasa cikin girmamawa, suka kwashi gaisuwa. Sannan waziri ya dube shi ya ce, "Ya kai wannan sarki, kai sani cewa ni da matar sarkinmu mun sallama rayuwarmu da komai namu domin ganin bayan zaluncin sarkinmu. Bisa wannan dalili ne muka munafunce shi, muka haɗa kai da kai inda za a kawo ƙarshen zaluncinsa da kuma ƙarshen duhun jahilcin mutanenmu. Ko da za mu zama makaskanta matalauta, ba mu damu ba, duk da cewa mun saba da mulki game da daula. Ina mai tabbatar maka da cewa shirin Sarki Humzak ya wuce duk tunaninka. Inda ba mu janye wannan yaƙi ba, ta tuni yanzu gaba ɗayanmu nan mun zama gawa. Mun sami babban nasara guda ɗaya ta karya lagon Sarki Humzak. Wannan nasara ita ce kashe sarkin yaƙinsa. Hakika Zarila ta yi namijin ƙoƙari saboda ta karya dirkar birnin Madarasum. Da yawan mayakanmu yanzu za su karya saboda sun ɗauki sarkin yaƙi tamkar ubangijinsu a filin yaƙi. In dai da shi a yaƙi, ba sa tsoron abokan gaba, komai yawansu da ƙarfin sihirinsu. Ni yanzu shawarar da zan bayar ita ce, mu bari mu isa can birnin Ka Askar, sannan sai mu zauna mu yi tunanin irin dabarun yaƙin da ya kamata mu yi amfani idan muka koma wannan yaƙi domin ganin mun sami nasarar kashe wannan azzalumin sarki kuma mun karɓo matarka Husaira." Sa'ad da waziri ya zo nan a jawabinsa, sai hankalin Sarki Basbur ya kwanta kuma ya ji nutsuwa a cikin ransa, don haka nan take ya yadda da wannan shawarar. Nan dai aka ci gaba da hira cikin nishaɗi da kwanciyar hankali tamkar ba daga yaƙi aka dawo ba. Lokacin da dare ya soma, sai Gimbiya Laziyara ta kama hannun Zarila ta jata suka tafi zuwa tentinta, suka kwanta tare domin su yi barci. Waziri da Amzat ma da jarumi El Najib sai suka tafi zuwa tenti guda suka kwanta, aka bar Sarki Basbur tare da Gimbiya Sirela su biyu rak zaune a cikin tentin. Sirela ta sunkuyi da kanta kas, ta yi shiru kamar ba rai a jikinta. Ko daga naka sai Sarki Basbur ya dube ta cikin girmamawa gami da tausasa murya ya ce, "Ranki ya daɗe, na san kuma an shirya miki naki tentin. Mai zai hana ki je ki kwanta tun da dare ya yi sosai, kuma akwai buƙatar ki huta sakamakon gumurzun yaƙin da kika sha?" Lokacin da Gimbiya Sirela ta ji wannan batu, sai ta ɗago kai ta dubi Sarki Basbur cikin murmushi mai taushi wanda ya sa zuciyarsa ta buga da ƙarfi. Ba komai ne ya haddasa hakan ba face ganin cewa ashe yana ɗaukar kamar Husaira ce, kuma ita ma kyawunta ya kai a faɗe shi. Sirlela ta dube shi ta ce, "Ya kai wannan sarki mai adalci, a halin da kake ciki yanzu bai kamata a nisanta da kai ba. Ka sani cewa wannan rauni da ke jikinka yana buƙatar kulawa ta musamman, domin akwai maganin da ya kamata ka rinƙa sha duk bayan sa'a 3. Na ji likita yana cewa ko barci kake yi, in dai sa'a 3 ta cika, a tashe ka a baka maganin. Bugu da ƙari, likita ya ce a lulluɓe jikinka, kada a bari sanyi ya shige ka. Don haka ko da mayafinka ya cire a lokacin da kake bacci, to a sake lulluɓe ka. Na fahimci cewar an kashe gaba ɗayan hadimanka maza da mata a wannan yaƙi da muka yi. Idan ka amince, ina roƙonka da ka bar ni a matsayin hadimarka daga yau har mu isa birninka." Lokacin da Sarki Basbur ya ji wannan batu, sai mamaki ya kama shi yadda a matsayinta na matar sarki guda ta amince ta zama hadimarsa. Bugu da ƙari, sai farin ciki ya kama shi a karo na farko da ya kaɗaita da wata mace daban wadda ba Husaira ba. Shin don tana kama da Husaira ne na ji na nutsu da ita, ko kuma tsananin kyawunta ne ya ribace ni? Washin menene dalilin da ya sa zuciyata ta buga da ƙarfi a ɗazu sa'ad da ta ɗago kai ta dube ni tana mai yi mini murmushi? Amsar da Sarki Basbur ya kasa baiwa kansa kenan, don haka bai sake cewa uffan ba. Take Sirela ta kama kafaɗunsa, ta tashe shi tsaye, ta mayar da shi kan shimfiɗarsa mai taushi, ta kwantar da shi. Daga nan sai ta miƙe tsaye ta fice daga cikin. Ta sa wani badakare ya je ya samo mata itace, ta kunna wuta, ta ɗora tukunya, ta dafa ruwan ɗumi a ƙofar tentin. Sannan ta ɗauki ruwan ta shiga da shi cikin tentin, ta aje kusa da Sarki Basbur. Nan take ta buɗe wata akwatinta, ta ɗauko ƙyalle mai kyau, ta rinƙa tsoma shi cikin ruwan ɗumin tana gasa sassan jikin Sarki Basbur, har ƙafafunsa da hannayensa. Duk wani abu da ke faruwa, Sarki Basbur ya ƙura mata idanu kawai, tana yi masa gizo domin gani yake kamar Husaira ce zaune a gabansa take yi masa wannan hidima. Nan take ya faɗa kogin tunani inda ya rinƙa tunowa da abubuwan da suka faru a baya tsakaninsa da Husaira tun daga lokacin da suka yi aurensu na saurayi da budurwa.
Ko da ya nisa a cikin wannan tunani, sai wuf ya damƙo kafaɗun Sirela ya rungume ta a ƙirjinsa yana mai cewa, "Husairatawa, Husairatawa." Ko da ni kuma jarumi El Najib na ga haka, sai na shiru na fice daga cikin tentin, ban ƙara cewa komai ba. Allah ya dawo mini da ke. Sai da suka ɗan jima rungume da juna, yana sumbatar ta yana sumbatu, sannan Sirela ta yi wuf ta janye jikinta da ƙarfi daga cikin nasa, ta dube shi ta ce, "Ka gafarce ni ranka ya daɗe, ba Husaira ba ce, ni ce Sirlaila." Nan take Sarki Basbur ya dawo cikin hayyacinsa, ai kuwa sai kunya ta lulluɓe shi. Bai san sa'ad da ya shiga baiwa Sirlaila haƙuri ba, kawai sai ya ga hawaye ya zubo daga cikin idanun Sirlaila, sannan ta dube shi ta ce, "Ban ga laifinka ba ya kai wannan sarki, saboda na san zafin soyayya kuma na san irin baƙin cikin da ka sha daga ranar da mijina ya raba ka da masoyarka kawo izuwa yanzu, saboda ni ma na ɗanɗana irin hakan. Asalin masoyina wanda zan aura, Sarki Humzak ne ya kashe shi saboda kawai yana son ya mallake ni. Halayyarsa da zuciyarsa duk irin taka ce, hasali ma kuna matuƙar kama da juna. Ban taɓa ganin ka ba sai a ranar farko da ka shigo birnin Madarsum don halarar gasar ado. Ina ganin ka sai zuciyata ta kama bugawa da ƙarfi, na fara tunanin cewa ko masoyina Imran ne ya dawo. Amma da kuka matso kusa da mu sai na ga ashe kamanni ne kawai. Tun daga lokacin kawo yanzu, duk sa'ad da na haɗa ido da kai sai na ji farin ciki ya cika zuciyata tamkar ba ni da sauran baƙin ciki. Amma kash, kama da wane ba ta wane. Na san na rasa masoyina har abada, ba zan taɓa samun kamar sa ba." Lokacin da Sirila ta zo nan a jawabinta, sai tausayinta ya turnuƙe Sarki Basbur har hawaye ya suɓuto masa ba tare da ya shirya ba. Cikin hanzari ya kawar da fuskarsa ya share hawayen, sannan ya ce, "Ni ma kina yi mini matuƙar kama da masoyata Husaira, kuma duk sa'ad da na kalle ki ina jin irin abin da kika ce kina ji. Yanzu na yadda ke ba Husaira ba ce, kuma ke ma kin yarda ni ba Imran ba ne. Amma don Allah mu taimaki juna, mu yi abin da zai gusar mana da baƙin cikin rashin masoyanmu. Mu ji kamar muna tare da su a cikin wannan dare mai sanyi." Ko da jin wannan batu sai murmushi ya ƙwace wa Sirlaila. Ta koma ta kwanta a kan ƙirjin Sarki Basbur. Duk su biyun sai suka kama yin murmushin farin ciki. Ba su san sa'ad da bacci ya sace su ba. A can tentin Amzat kuwa har dare ya tsala sosai, ya zama na cewa ba a jin sautin komai sai na muryoyinsu da kuma sautin ƙananan tsuntsaye. Suna cikin wannan hali ne suka jiyo sautin takun sawu mai nauyi kamar daga sama ya faɗo ƙasa kwatsam. Cikin hanzari su biyun suka miƙe tsaye, suka zara takubbansu, suka fito ƙofar tentin nasu. Ko da suka yi arba da abin da suka gani, sai suka firgita ainun, jikinsu ya kama tsuma tamkar ba su kasance manyan jarumai ba. Ba komai ne suka yi arba da shi ba face wani shirgegen gwaggon biri, kuma daga can saman wata doguwar bishiya ya duro. Saboda nauyinsa sai da inda ya duro ɗin ya yi rami kamun 3. Ko da gwaggon birin ya ga su Amzat a gabansa riƙe da makami, sai afka musu suka ruguntsumi da yaƙi. Kafin sauran dakaru su firfito, tuni gwaggon birin ya make Waziri ya faɗi can gefe ɗaya sumamme, sannan sai ya tunkari Amzat da nufin ya damƙe shi. Amzat ya dinga ja da baya har ya ƙure da jikin wani dutse yadda babu ta inda zai iya faɗawa. Saura taku ɗaya kacal birin ya soka Amzat farata a ƙirjinsa, sai kawai aka ga ta dako tsalle a sama ta dira a gaban birin. Ai kuwa sai farcen birin guda biyu ya soke ta a saman kafaɗarta ta hagu. Ta sulale ƙasa sumammiya. Kafin birin ya yi wani yunƙuri, tuni kibiyoyi sama da guda 50 sun nutse a gadon bayansa, amma ko gezau bai yi ba. Ya juya a fusace yana kururuwa, ya tunkari dakarun. Ko da suka yi gaba da gaba da biran, sai duk suka watsar da makamansu suka ruga zuwa cikin daji. Nan fa biran ya haukace, ya kama baje tantunan sansanin, aka rasa wanda zai tunkare shi. Ihun birin da ihun dakaru ne ya sa Sarki Basbur da Sirela suka dawo daga dogon tunanin da suka afka. Tamkar babu wani rauni a jikin Sarki Basbur, haka ya miƙe tsaye zumbur, ya suri takwabinsa da ke ajiye a ƙasa gefe ɗaya, ya zaro ta daga cikin kufe ya fito daga cikin tentin. Ai kuwa yana fitowa ya juyo inda yake suka yi arba, kawai sai biran ya rugo gare shi a fusace. Wohoho, wuya ba ta sa gudu. Ko da Sarki Basbur ya ga biran ya rugo gare shi, sai shi ma ya ruga zuwa kansa. Saura taku uku su haɗu, sai kowannensu ya dako tsalle sama da mugun nufi. Birin ya kawo sarki muguwar wawura da hannaye biyu, Amma sai ya zulle cikin zafin nama ya sama ya soka wa birin takobi a tsakiyan kansa. Take takobin ta lume sai kota. Kawai sai aka ga sun faɗo ƙasa tim, sarki na bisa birin. Birin ya baje a ƙas, ko shurawa bai yi ba. A lokacin da jini ke ta bulbulowa daga kwanyar kansa. Gaba ɗayan tsirarun dakarun da ke wajen sai da suka kama yi wa sarki tafi gami da jinjina saboda ya yi gagarumar jarumtaka ta ban al'ajabi. Amzat da Waziri kuwa suna ta ƙoƙarin ceto rayuwar Gimbiya Laziyara. A sannan ne Sarki Basbur ya rugo gare su a ɗimauce, ita kuma ta kama duba 'yar tasa Gimbiya Laziyara. Duk wannan abu da ke faruwa, Zarila na tsaye a can gefe ɗaya ta ƙura musu idanu, fuskarta a murtuƙe saboda tsananin kishi. Abin da take tambayar kanta shine menene dalilin da yasa Gimbiya Laziyara ta siyar da rayuwarta don ceton rayuwar Amzat. Tabbas hakan na nufin ta kamu da sonsa. Wannan shine abin da Zarila ta ayyana a cikin ranta. Sai da gari ya waye sannan aka yi shiri aka ci gaba da tafiya. Cikin kwanaki kaɗan suka isa birnin Askar. Ba tare da ɓata lokaci ba aka fara shirye-shiryen komawa birnin Madrasum don gabatar da yaƙi na ƙarshe. Al'amuran Sarki Humza kuwa sai da ya kwana 3 baya komai sai kuka da baƙin cikin rashin abokinsa sarkin yaƙi. A ranar dare na uku ne ya ci abinci ya ƙoshi, sannan ya kwanta ya kama barci. Bai farka ba sai da gari ya waye. Yana farkawa ya sa aka tura gaba ɗayan mayaƙansa, aka yi gagarumin shirin yaƙi, aka ɗebi muggan makamai da guzurin yaƙi, aka durfafi hanyar birnin Askar. Babu irin shawarar da ba a baiwa Sarki Humzak ba akan ya bari a yi shiri cikin natsuwa ba da garaje ba, amma ya ƙi, saboda zuciyarsa na ta farfasa kamar za ta ƙone saboda fishin abokinsa da aka kashe. Kawai sai wutar ɗaukan fansa ce ke ruruwa a cikin ransa. Wani babban kuskure da ya tafka shi ne ya fiddo da Husaira daga inda ya ɓoye ta, aka ɗora ta a kan gaban keken doki, kuma aka ɗaura hannayenta da ƙafafunta da sarƙoƙi a jikin keken dokin. Aka iso kusa da ƙofar birnin Askar. A wannan doguwar tafiya Husaira ta sha baƙar wuya saboda kullum sau ɗaya ake bata ruwa da abinci, don haka ta rame matuƙa ta yi baƙi. Da isowar rundunar Sarki Humza kusa da ƙofar birnin Askar, tazarar da ke tsakaninsu ba ta wuce zira'i 25 ba, sai suka ja linzamin dawakansu suka yi cirko-cirko. Nan take Sarki Humzak ya ɗauko ƙahon yaƙi ya busa da kansa. Faruwar hakan ke da wuya sai ƙofar birnin Askar ta buɗe. Nan take Sarki Basbur, Sirila, Amzat da Waziri, Laziyara da Zarila tare da dukkanin mayaƙan birnin suka fito, sannan aka mayar da ƙofar gari aka kulle. Nan fa aka fara kallon kallo. Kowane ɓangare sai da ya sha jinin jikinsa ya tabbatar da cewa yau rana ce ta mutuwa. Babu wanda ya isa ya ce shi ne zai yi nasara. Sai abin da hali yi. Ko da Sarki Basbur ya hango matarsa Husaira a ɗaure cikin wulaƙanci, sai hawaye ya zubo masa. Cikin tsananin takaici ya ruga kan abokan gaba, amma sai Laziyara ta ruƙo shi da sauri a lokacin da ita ma hawaye ya zubo mata, ta ce, "Na fi ka baƙin ciki bisa abin da aka yi wa uwata, amma ka yi haƙuri, za mu rama mata a ƙarshen wannan yaƙi." Sarki Humzak ya matso gaban rundunarsa ya dubi Husaira da ke ɗaure, sannan ya dubi Sarki Basbur ya ce, "Idan ka cika jarumi, ga matarka nan na fito da ita fili, babu sauran ɓuya, ka zo ka karɓe ta. Na rantse da darajar sata, yau sai na yi gutsun-gutsun da sassan jikinka, kuma kafin ka mutu zan ƙona masoyiyar taka a gaban idanunka." Gama faɗa hakan ke da wuya sai Sarki Humzak ya zara takobinsa ya ɗaga ta sama yana bayar da umarni a afkawa abokan gaba. Ko daga naka sai shi ma Sarki Basbur ya zara tasa takobin. Nan fa rundunar biyu ta zaburo da gudu aka haɗu a tsakiya, aka rugunsume da azababben yaƙi. Wahoho, a wannan rana kasuwar rayuka ta baje kolinta, mutuwa ta ɗebi rabonta, sai da jini ya zama kamar ruwa, sassan jikin bil'adama ya zama kamar kalmami. Sarki Humzak da Sarki Basbur sai da suka shafe sa'a 7 suna fafata mugun ƙazamin yaƙi. Ya zama na cewa kowannensu ya sami raunuka sama da guda 10 a jikinsa, suka rinƙa yin layi tamkar za su yi ragas, amma a ƙarshe sai Allah ya bai wa Sarki Basbur sa'a, ya sare ƙafar Humzak ta dama da hannunsa na hagu. A haka Humzak na ihu da kururuwa. Sarki Basbur ya sa aka cinna masa wuta, ya ƙone ƙurmus. A sannan ne ya kwance Husaira da hannunsa suka rungume juna, sannan ya nuna mata ‘'yarta Laziyara, ta ruga gare ta ta rungume ta.
Kashe gari aka ɗaura auren Amzat da mata biyu, wato Zarila da Laziyara. Shi kuma sarki sai ya ƙara amarya da Sirlaila. Ni kuma jarumi El Najib sai na ƙara amarya da ba sai kun ji sunanta ba. Alhamdulillah. To masu sauraro, a nan muka kawo ƙarshen wannan littafi mai suna Kwari da Baka, wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta. Sai ni Najib Ishaq Sale da na jagoranci karanto muku littafin tun daga littafi na 1 har zuwa littafi na 6. Nake cewa masu sauraro, da fatan littafin ya nishaɗantar da ku, ya faɗakantar da ku, ya kuma ilmantar da ku gami da wa'azantar da ku. Sannan kuma darasin da yake cikinsa Allah ya sa ya amfane mu, mu yi amfani da shi. Sannan kuma ina jinjina ga ma'abota sauraron wannan channel namu mai suna El Najib Production bisa jajircewarsu da kuma bibiyar mu akan wannan channel tamu tun daga farkon wannan littafi har zuwa ƙarshen sa. Nake cewa masu sauraro, ku biyo mu a wani sabon littafin nan ba da daɗewa ba. Kada dai ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a rinƙa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon littafi a kan YouTube. Daga ƙarshe, kada dai ku manta, domin samun waɗansu littattafan ba sai kun wahalar da kanku ba, za ku iya samuna ta wannan namba 08065966036. Sai an jima, bisalam. El Najib Production Channel taku ce.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.